Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu baki ɗaya a wannan wuri, kuma muna godiya ga irin wannan faɗakarwa da muka samu. Tambaya ta a nan ita ce, kowa ya san abin da ya kawo mu wannan gari mai alfarma na Madina, garin Manzo sallallahu alaihi wasallam, don mu zo mu yi ziyara ne. Kuma kowa yana cike da gurin Allah ya bashi sa'a ya shiga masallaci na Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya je Rauda ya kai ziyara da sauransu. Musamman mu iyaye mata muna da wannan shauƙin mu je mu kai wannan ziyara. Na san su ma kowa yana da wannan. To amma yanzu yanayin da muka samu kanmu na wani sabon tsari da wannan ƙasa mai albarka ta zo da shi, na cewa ba za ka shiga Rauda ba sai ta hanya da aka baka izini, ko ka yi ta intanet ko kuma dai wata hanya dai. To kuma bana abin ya zo da yar tangarɗa zan ce, wanda da dama in ka yi applying baka samu, kuma in an jami'ai sun kai su ma ba kowa ke samu ba. Yanzu motar mu ta jiya ta tahi, ina kyauta tsammanin dukan mutum kamar 60 ma ya samu cikin mota ɗaya. To abin damuwa shine cikin iyaye mata wasu na ta rusa kuka ba su samu sun je sun kai ziyara ba, sun shiga cikin damuwa ita Rauda din musamman. To yanzu haka damuwar ta da ta karuwa, an zo garin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba a samu an shiga ba. To ya me mafita cikin wannan al'amari?
To malama, jazakillahu khairan khairal jaza. Zan ba da abin magana daga ga Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya dan ya ba da wannan amsa insha Allah.
Haka ne, yana da kyau idan alhaji ya zo.
Akwai wata wai a cikin wani ce wanda akwai wata wanda aka gama cewa idan ba ta shiga Rauda ba ko ba ta shiga aljanna.
Kai.
A cikin jirgin da suke wucewa.
Allah ya sauke.
Wata ta gaya ma wata.
Allah ya sauke. To Allah ya sauke. Yana da kyau a gane, iyayena mata da mazan ma, menene rauda? Rauda a aikace, idan kun shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai tsohon masallacin, za ku gan shi da tsohon gini dai an masa fenti, shine tsohon masallaci a lokacin halifofi. Shi ba a yi masa bene ba, shi ba a masa me, babu bene ba, saman bene, wanda a samansa ne zaka ga wannan shabbaki din, wannan koren abu, alqubbatul khadra, wanda a kasanta shine inda Annabi yake kwance da Abubakar da Umar da Usman, ai da Abubakar da Umar, ɗakin na Aisha. To manzo Allah ya ce tsakanin wannan gidansa, gidan ɗakin Aisha shine gidan Annabi din. Hannunka na hagun idan kana kallon gabar ɗin masallacin shine gidan Annabi gaba ɗaya a lokacin. To inda yake kwance shine ɗakin na Aisha. To da tsakanin wannan gurin akwai mumbari yanzu da ladanai suke hawa, da kuma mumbari da limamai suke huɗu ba, wani dogon mumbari. To sai Annabi ya ce tsakanin wancan ɗakin shabbaki inda yake kwance da kuma wannan mumbarin, ya ce ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin gidana da kuma mumbari na, wanda wannan mumbarin har yanzu tun lokacin Annabi a daidai nan yake hawa, kawai an dai kera shi, amma nan ɗin dai Annabi yake hawa yake huɗu ba. Ya ce to wannan kewayen wurin, gabar da yammansa, kudu da arewansa, gaba ɗaya dausayi ne daga dausayin gidan aljanna. Allah ya kawo shi ajiye shi. Kamar mutum idan ya ibada a wurin, ya yi ibada ne a wani dausayi na gidan aljanna. Raudatun min riyadil janna shine ake cewa rauda. Tayyib, wurin ya yi matsi, ba zai yi kowa da kowa ya shiga ba, kuma duniya ta yi yawa. To kuma ga falala. Na farko, alhaji ya gane shiga rauda ɗin ba dole ba ne, kuma bai da alaƙa da aikin hajji cewa aikin ka yayi ko bai yi ba dan ka shiga rauda ko baka shiga rauda ba. Kwata-kwata ba alaƙa. Ko ka shiga ko baka shiga ba, aikin hajjin ki yana nan, aikin hajjin ka yana nan. Da haka falala ce, ƙarin haske ne, kamar mutum ya yi wanka ya ƙara sa hoda, kamar mutum ya yi wanka ya sa turare. Na'am, wuri ne mai daraja, wuri ne da ana karɓan addu'a. To amma yawan mutane a duniya ba zai kowa ya samu ba. Abu na biyu, malamai tuntunin sun ba da fatawa, duk wurin da aka ce nan gurin kaza ne, iya kewaye wuri kaza da wuri kaza, sai yawa da cinkoso ya sa har sahu ya ƙaru, To wannan wurin yana da duk abin da ya karu yana da hukuncin wannan wuri. Kamar misali, idan rauda ta gagara, sun rufe da ledodi ko sun sa sojoji sun hana, sai mutum ya zo bayan wannan sahun ko bayan wannan kewayen, sai ya yi raka'a biyunsa da niyyar ya yi sallah a rauda ne, Allah zai ba shi lada. Me yasa? Saboda bai samu damar shiga ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Kamar yanzu masallaci idan ya cika, ba muna yin sallah a haraba ba? Da wanda ya sallah a cikin masallaci da wanda ya sallah a cikin haraba, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kai, in baki gane ba, dukkan mu nan galibin mu sallar ma da muke yi ba wai a ainihin masallacin kokowar masallacin Annabi muke sallah ba, a ƙari ne muke yi. Duk wannan wuri da kuke gani duk ƙari ne, ba shine ainihin kokowar masallacin ba. Kokowar masallacin yana nan gaba inda mumbarin yake da kuma inda wannan rumfa ta lada ne yake. To kuma ba za mu iya shiga gaba ɗaya ba. Da haka malamai suka ce haraba ko ƙari yana da hukuncin asalin masallaci. Da haka babu wata damuwa idan ba ki shiga rauda ba, babu wata damuwa in ba shiga. Yanzu ni da nake muku wa'azin nan, ni ma har yanzu ban shiga ba. Duk wa'azin nan da surutun da nake, ni ma ban shiga ba, fi sabilillahi. Amma yau na dan matsa kusa kusa, na ce ya Allah ka gani sun hana mu shiga, ba mu samu dama ba, tsari ya hana mu. Na je na samu gefe na buga raka'a ta guda biyu, na zabga addu'o'i na, na tashi na taho. Kuma na san Allah karimu rahimu ne, zai karɓa. Da haka gobe da asuba ki je ko ina a masallaci ki sallah, ki ce Allah ka bani ladan da kake ba wa 'yan rauda, kuma zai baka. Babu wata damuwa a cikin, insha Allah. Allah ganar da mu.
Kai malam, Allah ya saka da alkhairi. Kaga al'amari ya warware. Duk wacce ta ce wai in ba a shiga rauda ba ba za a shiga aljanna ba, wannan magana ce ta ƙarya, ƙirƙira ce ba ta da tushe. Allah ya sauƙaƙa. To a gurguje saboda lokaci, za mu samu tambaya daga namiji guda ɗaya, sai kuma mu koma mace ɗaya, mun ƙara mata sai mu da namiji guda ɗaya. To ga malam shi ma zai tambaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Tambayar da nake so ma malam, jiya za mu yi wa'azi akan umra. To akwai wani abu da malamai suke mana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai muke so a warware mana. In kana tawafi alwala ka ta warware, wani matsayi za ka shiga? Shine tambaya ta. In kana tawafi alwala ka ta warware, wata za ka zawo ka sake ka dasa gaba ɗaya, ko daga nan inda ka ajiye za ka tsaya ka ɗauka? Shine tambaya ta.
Malam, bari maimaita. A ‘yan uwa mata, babban malaminmu dattijo ya yi tambaya a madadinmu ne, ya ce idan ana ɗawafi alwalar mutum ta kari, menene matsayinsa? Ma'ana menene magana da terin jayi gurin malamai yadda zai yi? Zan baku da doktor don samun wannan amsa ɗin.
Wannan matsala tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Malaman fiqh sun tattauna a kanta a cikin littattafai da yawa, da na zamani da waɗanda suke na da. Matsala ne akan al-istinaf ko kuma albina. Idan an ce al-istinaf, sabo faro sabon ɗawafi. In an ce albina'u, gini akan ɗawafin da mutum ya yi. Matsalar ita ce, yaya mutumin da ya zo yana yin ɗawafi ya yi guda huɗu sai alwalarsa ta warware, idan ya zo yaya zai yi? Wasu sun ce ai annabi ya faɗa a cikin hadisi, at-tawafu kas-salah illa anna Allah ta'ala abaha fihi al-kalam. Dawafi kamar sallah ne kawai, sai dai Allah ya halatta zance a ciki. Suka ce idan mutum yana sallah ya raka'a uku sai alwalarsa ta warware, ai kaga ta zube gaba ɗaya, zai sako sabuwa ne. Wannan ra'ayi na farko kenan, wannan ra'ayi kuma shine fi tsauri. Amma hakki ne na ilimi, dole mu faɗa, ko da wani malami ya ba da fatawa akan haka, lalle akwai wanda suka ce haka. Fatawa ta biyu wanda tafi inganci tafi ƙarfi shine zai yi albina ne. Menene albina? Shine wato gini. Duk wanda yake dawafi yayi guda huɗu ko uku ko shida sai alwalarsa ta warware, alwalarsa ta warware, to.
Wannan zai je yayyo alwala, idan ya zo zai ɗora ne akan adadin da ya tafi ya bari. Dattijo ya yi ɗawafi huɗu ko ya yi ɗawafi uku, sai alwalarsa ta warware. Don haka idan ya zo dawowa, abin da zai yi shine wato kawai zai ɗora ne akan hudun da ya yi na biyar ya yi na shida. Wannan fatawar ita ce fatawar da tafi inganci a wajen malamai. Suka ce ai akwai ka'ida ta shari'a, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk lokacin da aka ga abu akwai kunci, to lalle ana samun sauƙi. Azumin Ramadana dole mutum ya kai, amma in yunwa ta ritsa shi aka ga zai galabaita, ya halatta ya sha ruwa ya rama ɗaya. Yanzu shi kansa sallar, ko in ce ɗawafin da ake yi, ai a ƙasa ake yi. A lokacin Annaba a ƙasa ake yi, lokacin sahabbai duk a ƙasa ake, gaka gaka ba. Amma wannan mashakka ta matsi da taron jama'a da duniya ta yi yawa, sai malamai suka ba da dama za a iya yin bene, kama je ka yi ɗawafin ka baka kusa da ɗakin Ka'aban, kana nesa da shi, kuma ɗawafin ka yayi da kai da shi duk ɗaya. Da haka fatawar da tafi inganci, tafi daidai da malamai suka ba da fatawa, shine albina'u za a yi. Menene albina? A ɗora a gina akan adadin ɗawafin da aka yi. To sa'ayi fa? Shi sa'ayi daman ba sharaɗi ne a yi shi da alwala ba. Sa'ayi ba sharaɗi ne a yi shi da alwala ba. Da haka ko da alwalan mutum ta karye, in yana da a sa'ayi zai iya ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam.
A Sheik, jazakallahu khaira khairal jaza. To a gurguje, saura mace ɗaya, dama mun ce mata biyu. To daktar ta yi tambaya ta mata guda ɗaya, inda mace mai tambaya ta faɗa wa wani tambayar, daga nan zai ɗago murya ya gaya mana. In kuma ba ku da tambaya, to mu ƙarasa na maza saboda lokaci dama ya ja. To menene tambayar ki? A doktor da sauran 'yan uwa da suke wannan guri, wannan baiwa Allah 'yar uwatawa ta yi tambaya akan matar da lokacin da za ta ɗaura harama sai ta samu kanta a yanayi na lokacin al'adarsu ta mata. To kuma gashi an ce in an shiga Makka za ta yi komai amma ba za ta yi ɗawafi ba. To ba ta yi ɗawafin nan ba har kuma ranar Tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar tafiya Mana ta zo, za a je a kama aikin hajji gadan-gadan. Ita kuma gashi ta shigo inda niyyar misali ta matu'i ta shigo, ba ta samu ma niyyar yin ɗawafin umara ba. In ma da ifradi ta shigo ko kuma da kirani, ba ta samu damar yin ɗawaful ƙudumu ba. To shine take tambayar malam ya za a yi, gashi za a fita can wato Muna.
Shi ma wannan matsala tuntunin malamai sun ba da amsa a cikin littattafai, kuma zai iya yiwuwa duk macen da ta taho ko za ta tafi, al'ada ta zo mata, kamar yanzu gobe za ta tafi kuma sai jini ya zo mata, ba ta da damuwa, za ta yi wankanta kuma za ta ɗaura ihraminta kamar yadda namiji yake wanka yake ɗaura ihrami, ko kuma kamar yadda 'yan uwanta mata suke ɗaura ihrami. Abinda nake so na ce a nan, ba sharaɗi ba ne ihramin mace mai al'ada wai sai ta yi shi tana cikin tsarki, ba sharaɗi ba ne. Da haka ki wankanki, ki ɗaura ihraminki, ki je miƙaci a wajen masallaci, gurin miƙatin kawai a nan za ki ɗauki niyya, labbaik Allahumma umratan. Idan ifradi zaki, labbaik Allahumma hajjan. In ma kirani ne haka dai umratan, wato mutum zai ɗauki niyyar kirani ne ba niyyar umra ba, saboda umra a tamattu'i zai. To ta yi niyya ta je Makka, an tafi umra, kuma ɗawafi ake fara yi a umra, ita kuma shari'a ta hana ta ta yi ɗawafi don tana al'ada. To ya za ta yi? Sai ta zauna a masaukinta a gida, ita ba za ta je masallaci ba, za ta jira har zuwa kwanakin da jinin al'adarta za ta ɗauke, sai wani ko wata taraka ta ta je ta yi irin umaran nan yadda alhazai suka yi. Amma fa za ta zauna ne a cikin ihrami, ba za ta saka turare ba, Ba za ta yanke gashi ba, ba za ta cire farce ba, za ta yi ta zama da wannan ihramu a jikinta don ita ba ta yi umarta ba, kuma tana cikin Makka. To sai aka samu matsala har ranar tarwiya, ranar 8 ga wata ta yi, jini kan bai ɗauke ba. Shikenan a lokacin sai ta canja niyya, ya halatta ta canja niyya, sai ta maida aikin hajjinta ya zama ƙirani ko ya zama ifradi. Malamai suka ce tasiru ƙarina, za ta zama kamar ƙarina mai kirani. Menene kirani? Cakuɗa aikin hajji da umra. Za a tafi Mina da ita kenan. Yanzu kun ga bata shiga harami ba gaba ɗaya, bata yi umra ba. To za a tafi, ta yi niyyarta na aikin hajji a matsayin kirani ko kuma ifradi, tsurar aikin hajji shi shi kadai, duk abin da ta zaɓa. Sai a tafi Mina da ita, ai kwanan Mina, salloli ba za ta yi ba, amma duk addu'o'i da labbaika Allahumma labbaika da ake, komai za ta yi. Shine abin da Annabi ya ce wa Aisha: if'ali ma yaf'alu al-hajj ghayra alla tatufi bil bait. Ki aikata abin da mai aikin hajji yake aikatawa, kawai ba za ki dawafi ba ne. Komi mace mai al'ada, komai na aikin hajji, komai ya halatta ta yi, duk inda za a je, zuwa Arafa ne, zuwa Mina ne, kwanan Muzdalifa ne, zuwa jifa ne, a je a dawo ne, zuwa a ina ne, duk abin da ake na aikin hajji ba abin da mai al'ada ba za ta yi ba. Kai, wasu ma ba za su gane ba, sallah ne kurin ba za ta yi ba da dawafi. Da haka za ta yi aikin hajjinta gaba ɗaya har a gama kwanan Mina, jifanta ta yi ta gama. Insha Allah kafin wannan lokaci ai jini ya ɗauke. To idan ta zo a saura, barin gama hajiya, barin gama. Eh, a iya haƙuri, barin gama, barin gama. Da haka idan ta zo ta za ta dawo, za ta shiga, za ta yi ɗawafi. Wannan ɗawafi nata shine zai tsayan mata a matsayin ɗawaful Hajj, ɗawaful ifada. Ina fata ana fahimta. Idan ta yi wannan ɗawafi, to shikenan ta gama aikin hajjinta. Wasu malaman suka ce za ta yi ɗawafi guda biyu, wancan a matsayin na ƙudum ko na umra, wannan kuma a matsayin na ɗawaful Hajj. Idan ta yi shi, sai ta zo kuma ta sake kwanakin zaman Mina. Yanzu ta yi aikin hajjinta, ta yi a matsayin ƙirani ta yi. To sai kuma bayan sallah in aka gama ta dawo gida cikin tsarki, to ya halatta ta sake tafiya Masjidu Aisha, ta je ta ɗauko wata sabuwar umra. Masjidu Aisha shine abin da ya samu na Aisha, ita ma an taho za a yi aikin hajji, kawai al'ada ya zo mata, ta zo gurin manzon Allah tana fushi, ta ce: "Ya Rasulullah, gashi jini ma ya zo mini." Manzon Allah ya ce: "Nana Aisha, me ya same ki?" Ta ce: "Jini." Ya ce: "Ya Aisha, ki haƙuri, wannan wani abu ne katabahu Allahu ala banati Adam, Allah ya rubuta shi akan mata 'yan Adam. If'ali ma yaf'alul hajj, ki aikata duk abin da mai aikin hajji zai aikata, kawai dawafi ne ba za ki ba." Yace: "Ina Abdurrahman ibn Abi Bakar dan uwanki?" Ta ce: "Gashi nan." Yace: "Ɗauke ta ka kai ta Tan'im." Shine za ku ji ana cewa Tan'im, Tan'im, Masjidu Aisha, Masjidu Aisha. Kai ta ta ɗauko niyyar umra, ta yi wanka, ta saka ihrami, ta sake fitowa, ta zo ta yi umrar da wannan ta kubuce mata, wannan umrar da alhazai suka yi a ranar farko, yanzu sai ta zo ta sake yi. Kin ga shikenan sun zama me? Sun zama daidai. Ta tashi da umra kuma ta tashi da aikin hajji. So zuwan jinin al'ada baya hana komai aikin hajji, kuma bai taba komai ba aikin ta. Za ta yi duk abin da take so, kawai canja niyya za ta yi daga tamattu'i ya koma kirani ko ya koma ifradi. Wallahu alam.
Masha Allah.
Yar uwa tana tambaya, wai ka je masallaci aka sace maka takalmi, idan ka dawo, in za ka dawo, za ka ɗauko na wani ne kai ma ka dawo tun da an ɗauke naka, koko za ka dawo da ƙafa? Da ƙafa za ka dawo. Wancan laifi yayye sata, a harami ma ana sata. Duk wanda ya ɗauki takalmin da ba nasa ba, wallahi sata yayi. Kamar yanda wanda ya ɗauki ƙur'anin harami shi ma ɓarawo ne, sata yayi. Dan akwai wanda suke ganin wai ƙur'anin na Annabi Muhammadu ne, kawai in yayi karatu sai ya sa a jaka ya taho da shi, shi ma sata ne. Bai halatta ba a ɗauki ƙur'anin harami, in dai baka sayo ka kawo ba, to bai halatta ba ka ɗauka. Ruwan Zamzam ne dai, wannan ba laifi. Da yar kujera da ake zama, kawai mutum wai in ya je zauna kujera, wai zai fito, wai sai ya zura ta, wai ai wata masallacin Annabi ne. Bai da kyau. Kwanan nan za a tabo aikin hajji, wata ta kira ni, wai ita fa aikin hajjinta na bara da ta gama karatun Qur'ani, ita fa ta sako a jaka. Nace: "Sunan ki barauniya."
Yanzu ya za a yi? Nace ki ba da kuɗi wata alhajiya ta sayo Qur'anin nan ta mayar masallacin harami, wallahi sata ne. Da haka duk wanda ya je aka ɗebe takalmansa ya zo ya ɗauki na wani, shi ma ya yi sata. Da haka ki dawo da kafa ki je bakala, ki je ki sake sayan ihrami, ai ki je ki sake sayan takalmi, wallahu alam. Na'am malam. Na'am. Eh, a'a, ko da ma'aikata ne suka sace, ba ki da dalilin da za ki je ki ɗauko suka kwashe. To ma'aikata ne suke kwashe, daman suna cewa da an idar da sallah kowa ya ɗauke takalmin shi, an gane ko? Eh, sai mutum ɗaya kawai sauran insha Allah.
To, me tambaya? Wannan ya tambaya sa haƙori ga namiji. Malam, bismillah.
Jama'a, Allah sa kuna fahimta ta. A saurara, haƙori da kuke gani ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da aikin hajji ko umra. Ba su da alaƙa, tsakanin sama ne da ƙasa. Haƙori fa kawai ado ne da kwalliya da ra'ayi, ko namiji ko mace. Ba aya, ba hadisi, ba asari, ba maganan wani malami, ba wani rubutu a wani littafi da aka ce wai mutum ya zo aikin hajji sai ya makala haƙori ga ɗa namiji ko mace. Ra'ayi ne kurin. Da haka kamar wani ne da ya ga dama ya sai gilas ya sa, sai a zo a ce duk Alhaji sai ya sa gilas. Kamar wani ne ya ga zobe ya burge shi ya saka, kamar wani ne ya ga hula ta Makka da Madina sai ya saka. Bai da bambanci da haƙori. Da haka ku daina tada hankalinku akan haƙori, kuna zuwa kuna ba da dala 100, dala 200, dala 300 akan sanya haƙori. Ra'ayi ne kurum, da wanda ya saka da wanda bai saka ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan idan ma mutum ya sa wannan haƙori da niyyar dan ya nuna wa mutane cewa shi Alhaji ne, to kaga riya ta shiga, riya kuma lalata aiki take. Ana samun matsala ga mata. Aka makalla mun yi wannan wa'azi, wata mata ta ce, "Malam, ni dai gaskiya," wata shekara kenan, "ni gaskiya malam, da mai gida na ya biya mini, ya ce wallahi kan na yadda na sauka airport ya zo ɗauka na bai ga haƙori ba." Ta ce musamman ya ba da kuɗin sai ya ce a sa masa haƙorin nan. Na ce, "Hajiya, je ki ɗaura, ga wanda ya biya kuɗin kujera ya ce a makala." Ya ce ba abin da yake sha'awa irin ya ga ta zo masa dariya a airport, ha ya ga haƙorin nan. Ya ce hajiya, ya ce mace mai haƙori tana bala'in burge shi. Ta ce, "Malam, wa'azinka ya yi, amma ni kan ban isan koma Najeriya ba da haƙori ba." Na ce, "Je ki a makala miki, daman ado ne. Duk wacce take da ra'ayi a matsayin kwalliya da ado kawai a sa mata, ta je a sa mata. Namiji ma da ya ga dama za a sa mai haƙori, ya je a sa masa, amma fa ba addini ba ne, amma fa ba shari'a ba ne. In ka je sun buga ka, sun maka tsada, sun maka arha, kai ka jiyo, ba ka da bambanci da wanda ya je sai doguwar riga ko ya sai gilas ko ya sai takalmi, duk uwa kuɗe uban kuɗe. Da haka da mace da namiji akan sa haƙori ba su da wani bambanci, kurin ra'ayi ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Afuwan da Allah, kunga malam, ku ɗan yi haƙuri ku daina tashi, yanzu an zo ƙarshe dam yake da tsayawa. Yawa, namiji in ya je sa haƙori kai sa na dinari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana namiji yin amfani da dinari sai inda aka ba da togaciya. Sannan kuma a bayanin malam, ku lura, ya ba da amsa da hikima kuma ya jaddada wata wato gaba wanda ya kamata mu kula da ita. Malam ya gaya mana ana sa haƙori ne kawai don kwalliya. Kar ka sa da niyyar wai in ka je guri wannan ne zai bambance a nuna ka je haji. Ba na manta, ala gabata malam, a hajin 2022 sai na ga mutanen wata ƙasa cikin gefen Rasha wajen Tajikistan ɗin nan, sai na ga haƙura da yawa a bakinsu, maza da mata. To muna hira da ɗaya ya ɗan iya Larabci, sai nake tambaye sa, nake cewa, "Ku menene kuke saka waɗannan haƙoran da yawa?" Sai ce, "A in ka zo nan baka sa haƙori ba, ai ba a san kayi hajin ba. Nan da yawan haƙorin da ka gani, yawan haji na kenan. In na saka baɗin na dawo sai na saka ba, da na buɗe baki na in an ga haƙori na huɗu ne, to haji na huɗu." To kaga wannan akwai matsala, wanda shine za ku ga irin wannan mu a nan idan mutum ya saka irin wannan haƙorin, idan wai baka ce masa Alhaji ba, sai ka ga wai fuskarsa ta canja. Har ma wani idan kai kiransa Tanko sai ya yaƙe baki ya ce, "Na faje Muzdalifa." Wai bai san ma Muzdalifa ba. Na faje, wai sai ya yaƙe baki, wai kaga shaida Ya faje Munzalifa kake ce masa Tanko, baka ce masa Alhaji ba. Wanda kuma faɗar kalma Alhaji, sanda kake ibadar ne kake Alhaji mai ziyara, amma bayan ka kare ziyararka ka koma Tukur ɗinka kawai. Ai mun gane ko? To za mu ba da abin magana ga mai girma shugaban malamai na jihar Katsina, wato Sheikh Ibrahim Idris Gora. Amma kafin na mika masa abin maganar, zai bayanin godiya kuma ya haɗe mana da addu'a ma gaba ɗaya saboda mun zaunu. A alagabata malam, ɗaya daga cikin tawagar mai girma kwamishina ta ɗan nemi alfarmar ita ma a bata damar yin tambaya guda ɗaya. To don haka za mu bata ta tambayar, daga nan sai mu miƙa wa shi mai girma shugaban malamai ya bayani kuma ya cika mana da addu'a. Masha Allah.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina ma malamanmu fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a da nasara. Ƙarin bayani nake nema game da wata matsaloli da suke faruwa, musamman ranar fita ɗin nan, ranar 7 ga wata da 8 ga wata. Nake neman ƙarin bayani. Ana fita dai yanzu ranar 7 ga wata daga Maka zuwa Mina. So wasu ana cewa su yi wanka a nan gida masauki ranar 7 ga wata, su yi niyya su sa harami a tafi. Wasu suna wankan su yi niyya a nan su tafi. Wasu kuma sai an je Mina, a Mina suke yin wanka su sa harami sai su yi niyya. Ina son ƙarin bayani wannan. Sai kuma abu na gaba, bayan an gama umara, an gama aikin hajji gaba ɗaya, mata suna yawan tambaya cewa za su je su yi ma umara ko babansu ko kanuwarsu ko mahaifiya da dai sauransu. To wasu za su je wannan masjid Aisha, an ce su je can su yi harama sannan su je su sauke umara. Wasu kuma su ce a an ce a nan cikin gida za su yi wanka su yi harama kawai su je su sauke wannan umara. Ƙarin bayani ke so ga wannan. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi. Tunda kowa ya ji tambayar malama, kai tsaye ga malam.
Abu na farko, asali abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan aikin hajji, yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata ne ake ƙulla niyyar aikin hajji, kuma ranar 8 ga wata ne ya kamata a tafi Mina. Wannan haka yake a littafi, haka yake a rubuce, babu wani saɓani akan wannan. Abu na biyu, ku sani al'amura na addini yana iya canjawa saboda canjawar yanayi da wada'i. Hukumar Saudiya da malamansu gabaki ɗaya da malaman sauran ƙasashe sun zauna sun tattauna akan idan an ce duk alhazan duniya gaba ɗaya ranar 8 ɗin nan za su fita su tafi Mina kamar yadda Annabi ya fita a ranar a tafi Mina, duk yawan hanyoyin da ake ciki za a samu mutuwa da ɓata da kuma cutuwa da galabaita. Saboda a da an gwada an gani fitan da ake gaba ɗaya yana kakkashe mutane da haɗarurrukan mota da gosulo na fitar hankali, a yini ma ba a isa ba. Wannan ta sa malamai suka zauna suka duba suka ga to yanzu ya za a yi? Sai suka ba da fatawar cewa malamai usulu suna cewa idza dhaqa al-amru tasa wa idza tasa'a daqa. A addini idan abu ya kuntata to ana buɗe shi, haka idan aka buɗe shi yayi yawa daqa, ana iya matse shi. Yanzu yaya za a yi a tafi a yi ta mutuwa, a samu gosulo, mutane ma wasu ba za su ƙarisa ba sai 9 ga wata? Haka za a yi ko a dawo baya, tunda dai ba sallar farilla ba ce da aka ce dole sai an yi ta a lokaci kaza, fita ne kawai aka ce a fita ranar da Annabi ya fita kenan. Sai suka ce ya halatta a fita ko cikin dare ko a fita da yamma a shiga Mina kuma a yi wanka ɗin a ɗauki niyyar saboda larura. Duk wanda ya fita 7 ga wata a matsayin ya fita larura ne, ba wai don haka.
Kaɗin shine daidai ba, larura ce fitar, kuma ba yanda za a yi. Balma hukumar alhazan ta nan ƙasar ita ce take kafa doka cewa ƙasa kaza da ƙasa kaza dole su fita tun ranar 7 ga wata, ko dai 12n dare, ko bayan 10, ko bayan isha'i, su ƙarisa su je su kwana a can, washe gari su ɗauki su ci gaba da ibadarsu. To kuma ana yin niyya ne daga ina? Daga Makka a tafi. To sai a ɗauki niyyar babu komai saboda larura. Shekarar bara an samu saɓani hatta a cikin malamai na bita na ƙasa da kuma na jihohi. Akwai malaman da idan sun zo aka yi musu fatawa, to suna cewa kar a fita sai ranar 8 ga wata, ranar da annabi ya ce a fita. Na'am, lalle abin da suka faɗa daidai ne, don haka ko annabi ya fita. To amma duk lokacin da mutum zai ba mutane fatawa, in an samu wani kunci da larura kuma, to ya kamata ya nema musu mafita. To sai aka ce sai an tsaya, yanzu irin mata aka ce sai sun tsaya sai ranar 8 ga wata ɗin, ko kawai shiga mota ture-ture, ga kuma bala'in gosulo, watakila a iya yini ma ba isa ba. Da haka duka malamai suka zauna, da manya-manyan malamai da ƙananan, da hukumar alhazai, da ni aka yi wannan zama, aka ce don Allah malamai su rinka ba wa mahajjata fatawa cewa larura ce ta sa ba yanda za a yi, dole a fita ranar 7 ga wata ɗin nan, ba wai dan an karya ko an canja abinda annabi ya yi ba. Mun gaya wa hukumar alhazai a wannan lokaci, idan har akwai wata dama da za a iya wasawa alhazan nan su rinka fita 8 ga wata, to a fa bassu su rinka fita 8 ga watan nan, shi ya fi dacewa da sunna. To amma suka ce ba yanda za a yi, wannan shine kurun ta'alima da dokoki da hukuma ta bayar, dole a fita wannan lokaci. Da haka da wanda ya fita 8 ga wata ya haƙura ya ce shi zai fita, da wanda kuma ya fita ranar 7 ga wata, duk ɗaya ne, kowa dai Allah ya karɓa ibada. Sannan kuma ana samun matsala abin hawa. Yanzu akwai alhazan da za su ce su ba za su bi motocin alhazai ba, su da kansu za su tafi, sai sun kwana washe gari su tafi. To tashin hankalin shigan ka minan, ko da ka samu motar haya kana da nusuk ɗinka ka shiga, shigan ka minan ma bala'i ne da tsaron da ake sawa. To kuma ɓata ake, sai a ajiye 'yan Najeriya muna ƙarshe. Yanzu akwai wata shekara ɗin da ni na jagoranci wasu alhazai makararru, mota muka rasa, na yi jagoran mutane mota guda, muka ɗauki mota ta haya muka biya kuɗi maƙudai. Billahi azimu, da muka tafi yini muka yi, har ma da wasu manyan malamai a Najeriya, yini muka yi muna neman jihar da za mu sauka, wallahi ba mu samu ba. Ina tabbatar muku ba mu isa tantin mu ba sai ƙarfe 10 dare. Mun galabaita, mun gaji, duk sallolin da ake amina ba mu yi ba, duk zikirin da ake amina duk a hanya muka gaba ɗaya. To kaga wai wannan fa mu muna da ido muna iya ganewa akwai wahala. Da haka ku bi motocin ku na alhazai, shine za su iya kai ku tantin ku. In kuka ki shiga motocin ku na alhazai, to za ku galabaita, wannan ko shakka babu. Da haka babu laifi idan an bi ta'alimat da dokokin da hukuma alhazai ta saka, kuma su ma ba su isa su yi ba sai da fatawar malaman ƙasan, inda ya saba addini ba za su bari a yi ba. Allah ganar da mu. Sai tambaya ta ta ƙarshe shine tambaya akan abin da ya shafi a bayan an gama aikin haji, wasu mata sukan ce zan yi wa kakata umra, zan yi wa babana ya mutu umra, zan yi wa mahaifiyata, zan yi wa kishiyata, ko da ke ban taba jin da wadda ta ce za ta yi kishiyarta umra ba gaskiya. Ba su da wannan tsoron Allah, magana ta gaskiya, ba kwa yi kawai, ba kwa yi. Ai ni cewa hajiya cewa ne ban taba ji ba, in kuma ke kina cikin su bismillah ki mana bayani. Ita ma kaji ta yi shiru. To ala ayyi hal, ana samun masu cewa za su yi umra. To asalin umra jama'a, jaddada sabuwar umra ya halatta mutum ya yi wata umra, amma bari ba ku ka'idar yin wata umra. Kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya magana da sauran manyan manyan malamai da littafai na fiqh suka yi bayani, a ka'idar umra ana so a samu wata sabuwar umra ne min safarin jadid, sabuwar tafiya. Ka shigo Makka, wannan tafiya ka yi aikin umra, ka yi aikin haji, ka gama, to kana so ka sake sabuwar umra, to sai ka sake sabuwar tafiya. Yanzu me sabuwar tafiyanka? Sai ka sake dawowa Madina, tunda kana da nusuk ɗinka, kana da bizanka, sai ka hawo mota sai a kawo ka Madina. Daga Madina sai ka sake dawo, ko minti ɗaya ma karka yi. In kana maka zo masallacin Annabi kai sallah, sai ka daɗa komawa miƙaci, sai ka ɗauko sabuwar niyya ta umara kaɗai, sai ka je kai umarka. Wannan umarar ita ce babu saɓani ya halatta, saboda an sha'ata safaran jadidan, ka yi wata sabuwar tafiya kafin ka ɗora umra. Ra'ayi na biyu shine suka ce To ai Annabi ya bada fatawa ga Nana Aisha, ai ita ba ta safarul jadid ba, ba ta sabuwar tafiya ba. Annabi daga Makka ya ce da Abdurrahman, ka ɗauki ruwarka Aisha, ka kai ta Tan'im, ka kai ta Masjid Aisha, ta je ta ɗauko niyyar umra, ta ɗauko niyyar umra ta zo ta yi, kuma ta yi ɗin. Kenan wannan yana nuna ashe an buɗe ƙofa, wani zai iya zuwa ya ɗauko niyyarsa ta umra a Tan'im, ba sai ya dawo Madina ba, tunda ya fita hil, ya fita wajen Makka, ya je ya ɗauko niyya. Malaman da suke bayar da fatawa a je a yi wannan umra, wannan hadisi na Nana Aisha da Abdurrahman ya da Allah manzo Allah ya tura Abdurrahman ya taya ta, da shi suka dogara. Wannan kauli na biyu kenan. To maganar cewa mutum ya je ya taya umra a rana, wani sai ya guda biyu, sai ya guda uku, ko ya je ya dawo. An tambayi Imamu Ata akan wannan umra din. Yanzu ita Aisha tana da uzuri aiko da waccar matar mai al'adan ne, in ta je ta ɗauko sabuwar umrarta daga Tan'im, ai ita tana da uzuri, ai uzurinta ya yi iri ɗaya da na Nana Aisha, ko ba haka bane ba? Me dalilin da yasa Aisha ta ɗauko a Tan'im? Al'ada ta yi, ba ta samu ta yi umra ba. Kenan duk mace mai al'ada, duk mace mai uzurin da ba ta yi umra ba, za ta iya zuwa Tan'im ta ɗauko umrarta, wannan babu saɓani. Amma duk wanda ba mai wannan ba, kamar namiji lafiyayye kalau, ba haila kake ba, ba komai ba, mutum ya je ya ɗauko umrarsa a Tan'im, to wannan akwai saɓanin malamai akai. An tambayi Imamu Ata, aka ce me hukuncin wannan umratu Tan'im, umarar da ake ɗauko niyyarta a Tan'im? Sai ce wallahi ni ne ban sani ba, ko dai Allah ya ba mutum lada ko kuma ya mai azaba. Haka Imamu Ata ya ce, ya ce wallahi ban sani ba, ko Allah ya ba mutum lada ko Allah ya masa azaba. Kenan wanda ya fi sauƙi, ba da kuɗin train ɗinka, hau mota ka zo Madina, ka ɗauko niyya, ka yi umarka, wannan babu saɓani. Mace mai al'ada, mai larura, wannan ba saɓani, za ta iya zuwa ta ɗauko. Amma ni da kai, mutum ya zo ya hajji ya umra, ko a rana ɗaya ka ji mutum ai na yi umra uku, wani ma ya ce ai na yi umra bakwai ma kafin da tafi. To kana ƙarƙashin question mark ne, kamar yadda Imamu Ata ya faɗa, ya sa wasu malamai suke cewa kawai kar a yi, a taho Madina a ɗauka da a kubuta. Wasu kuma suna makalewa da wannan hadisi. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ganar da mu, Allah ba mu dacewa. A masu ɗaukar niyya a cikin Makka kuma, hajiya ta ce akwai masu mai daga ma gidanta ma kawai sai ta tafi. Wannan abin da malamai suka ce, ahlu Makka yuhrimuna min Makka, ahlu Makka yuhrimuna min Makka, yan Makka, yan Makka, yan asalin Makka, zaunannun Makka, kamar yan tukarin Makka ko Larabawan Makka, su kam ba sai sun je ko ina ba, kowa daga gidansa zai ɗaura ihraminsa ya tafi ya je Ka'aba ya yi ɗawafinsa. Dan Allah, ke alhaji ya ke yar Makka ce? Kai yanzu alhaji, kai ɗan Makka ne? Kai bako ne, kai ba ɗan Makka ba ne. Da haka waye yake yin ihrami daga gidansa ya je ya yi umra sabuwa? Shine ɗan Makka. Kai alhaji, an baka dama ka ɗauki niyyar ihraminka na aikin hajji ne a Makka, amma ban da umra. Wallahu ta'ala alam.
Mala, Allah ya saka da alkhairi. Mun zo ƙarshen wannan zama da aka ɗauki kusan awanni guda 2 ana gabatar da shi. Kuma 'yan uwa maniyata da waɗanda suka tafi da waɗanda kuma muke tare da su, Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Kuma waɗannan wato tsarin karantarwa da aka yi, an yi shi ne bisa jagorancin hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, wanda yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mata tagomashi, ya yi mata alkhairi. Allah ya kawo babban malami a Sheikh Professor Abdullahi Saleh Usman Pakistan, ya zama shine jagoranta, kuma ƙarƙashin sahalewar mataimakin shugaban ƙasarmu ta Nigeria, mai girma Kashim Shettima. Babu shakka mu sa sha addu'a don ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Mun ga bambanci akan yadda ake gudanar da ayyuka a baya, tunda an yi da mu shekara da shekaru banda shekarun corona, amma alhamdulillah wannan karan an ga bambanci ƙwarai kwa da gaske. To mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan zaɓi da ya mana. Malam tsayawarsa wajen tabbatuwar waɗannan ayyuka, Allah ya saka masa da alkhairi. Don bisa tsayawar malam da hukumar NAHCON da mataimakansa da shi kwamishina na ɓangaren wayar da kai da ilmantarwa da duk agajinsu ne, sai da gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyin malamai 365, jihohinmu 36 na Najeriya, a karantar da alhazai, kada maimakon ai haji a zo ai hajijiya a koma.
To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa haji zami ba hajijiya zami ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗannan malama da suka bamu irin waɗannan darussa, kai malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala duk gaba ɗaya ya sa mu abin da ya dace da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina baka haƙuri mai daga hannu, lokaci yayi. Zan miƙa abin magana ga Sheikh Ibrahim Idris Gora, shugaban malamai na tawagar jihar Katsina baki ɗaya, wanda dama aikin da suke kenan kuma aka kawo mu tallafa masu. Zai mana bayani na godiya kuma ya haɗe mana da addu'a saboda lokaci. A Sheikh Falataqaddam.